Tambaya na gaba ita, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace malam, yarinya ce iyaye da suke so su ba ta wani wanda kuma shi wanda za su ba ta boka ne. Hakan yasa kuma ita ba ta son shi ta wannan dalili. Har yadda yake koro hadisi kan cewa kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce babu da'a ga wani abun halitta, saboda haka babu da'a ga saba mahalicci. To shine yake cewa yanzu idan shin ta bijire musu ba ta musu da'a ba, ta saba musu ko kuma?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yana ta riga ta ba kanta amsa. Hadisi ne cikin Musnad na Ahmad bin Hanbal, Musnad na Abu Ya'la, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati al-khaliq, hadisin Ali bin Abi Talib bi isnadi wanda ke sahihi. Babu ta'a ga abin halitta cikin saba wa Allah mahalicci. To kaga bokanci ai sako ne, kafirci ne ba. Mun fahimta da kyau wannan kenan. To kaga sannan kuma ko da a ce ba boka ba ne, mutumin kirki ne, yar ta ce ba ta so, to da iko da dama ba. Musulunci bai yarda tirsasa wa yarinya ba kan cewa sai mata auren dole. Hadisi ya nuna cikin Sunan Abi Dauda bi isnadi wanda yake tabbatacce da waninsa, da yake nuni akan cewa ya mace tana da yanci, ko da iyayenta sun ce sai ta auri wani ce ba ta so, tana da wannan yanci ne. Mun gane ko? In kun duba Bulugul Maram ma akwai hadisi. Wannan shine. Saboda haka ina dama ta bijire, in ta bijire ba ta yi laifi ba. Abin da ya kamata ba ta yi kenan. Kaga cikin hakan akwai me? Akwai rusa tsarin bokanci. Ta yi cewa bokan ƙarya yake yi, in da gaske ke sa ta so shi mana. Mun gane ko? Sannan kuma cikin hakan kaga akwai tabbatar da tsari na yanci da kuma wanzar da mutum bisa tsarin da yake so, tsarin da shari'a ta bashi dama ya bi ba tare da ainihin tursasa shi ba. Wannan shine abin da ya kamata iyaye su ainihin kula da shi, wallahu a'lam.